A al'ummar manzon Allah, sahabban annabi ne fitila.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Suke raka annabi gun yaƙi wajen kare dinin Allah.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Dukkan musulmi sun san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi matsayinsu a cikin Alƙur'ani kamar yadda jiya aka yi mana bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita waɗannan bayin Allah a cikin wannan al'umma da abubuwa da dama da aka ambata jiya. Mafi girma suhuba da suka samu da wannan matsayi na kasancewarsu waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ba da gudunmawa wajen ganin addini ya kai inda ya kai. Sannan kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, suka ɗauki gabarin isar da wannan addini wanda ya iso har izuwa yau, wanda alkawarin Allah ne wannan addini ba zai gushe ba har ranar da za a naɗe wannan ƙasa. Waɗannan bayan Allah suna da matsayi mai girma kamar yadda muka faɗa a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin matsayinsu a cikin sunna, kuma suna da makana da matsayi mai girma a wajen dukkan mai imani. Dukkan musulmi ya san waɗannan bayan Allah suna da wato alkhairin da dalilinsu ya samu wannan alkhairi, wannan haske na imani, haske na addinin musulunci. To insha Allah ta'ala malam zai mana bayani na matsayin waɗannan manya-manyan bayan Allah masu daraja a wajen dukkan mai imani. Ya ya kamata mai imani ya kalli waɗannan mutane? Ya ya kamata ya ji girmansu a cikin zuciyarsa? Ya ya kamata ya ba su daraja? Sannan inda wani zai taɓa wannan matsayi nasu, ya ya kamata saboda imani ya ji wannan a cikin zuciyarsa? To insha Allah ta'ala malam yana da minti 55 da zai gabatar mana da wannan a lakca. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi masa tawfiki, mu kuma Allah ta'ala ya ba mu zuciya buɗaɗɗiya ta ji da kuma fahimta da kuma kiyaye duk abin da za a karantar da mu cikin waɗannan darussa da za a yi mana. To zan ba wa malam dama insha Allah ta'ala cikin waɗannan minti 55. Sannan muna da ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai, Sheikh Alkasim Umar Jibril, wanda shine zai mana taliki bayan malam ya gabatar da lecture insha Allah ta'ala. Shugaban wannan zama a yau shine Alhaji Bello Talha, shine yake shugaba na wannan zama a wannan ainihin wato lecture. Malam, falyatafaddal mashkura.
طيب، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana mabiya kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babban birni mai tarihi, birnin Kano, da malamanmu da suke tare da mu a wannan wuri, da mu ɗalibansu, da ku ‘yan uwana ɗalibai, ina mana gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala awwalan wa akhiran da ya haɗa mu Domin tattauna wani abu da ya shafi addininmu, ko wani abu kuma abin wanda yake mai ƙarfi kuma ginshiƙi. A wannan lamari zan ce an yi ikhami na ne, an cusa ni a tsakanin zakoki, bayan kuwa ni ɗan ƙarami ne a cikinsu. Amma alhamdulillah, duk abin da za mu tattauna masabbinsa insha Allah ɗaya ne: ƙoƙarin haɗa zukata da Allah, ƙoƙarin bayyana abin da yake shine asalin addinin Musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Na ga malam tun farkon zancen nasa ya fara zancen mintuna kaza, don haka kar in ɓata lokaci, gara a fara abin da za a fara. Matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin musulmi a unwani ne babba. In mun kalle shi za mu iya cewa a cikin jerin lakcocin da aka tsara za a yi guda biyar, in ka lura ka ce shi wannan yana da hannu a dukkansu, saboda dukkan abin da za a tattauna daga Alkur'ani da hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da irin gudunmawar da sahabbai suka yi da matsayinsu, babbar manufa ita ce tabbatar da matsayinsu a cikin zukatan musulmi, wanda kuma matsayi ne da Allah ne ya tabbatar da shi. Mun ji a lecture da aka yi jiya mai tarin albarka akan wannan abin da ya shafi abin da Allah ya ambata a Ƙur'ani da shaidar da Allah ya yi musu a cikin Alƙur'ani. Ni mahangar da zan taɓa ba ayoyin ba ne, ba hadisan ba ne. Abin da zan tattauna insha Allahu ta'ala, janibin aƙidar musulmi dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba tare da ɓata lokacin ba, abin da ya shafi bayanin definition ko ta'arifin me ake nufi da sahabbai, duk tsallake shi za mu yi saboda babu lokaci. Dukanmu nan, ko in ce mafi yawa, dama ɗaliban ilimi ne, kuma duk an san kowa ka ce mana waye, me ya ta'arifin sahabi, duk wanda bai sani ba ma za a iya cewa ya fita daga masallacin nan. Ko alal aƙalla dai ta'arifi wanda malamai suka ambata da duk kun haddace a cikin littafan mustalahul hadith: man laqiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam wa in takhallala dhalika riddatu, kamar da wasu sukan ƙara wannan. Fa'idar tabbatar da wannan zance la'alla za ta ƙara ƙarfi in muka lura da shubuhohi da waɗanda suke gaba da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sukan ambata. Amma ba zan ɓata mana wannan lakca da fara ambatansu ba. Ya kamata mu fara abin da yake ta'asili a wannan babin kafin mu shiga waɗancan al'amura. Duk wanda ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya gan shi ko ya haɗu, ko da makaho ne ya haɗu da shi yana mai imani da shi, ma'ana a matsayinsa na musulmi, kuma a ƙarshen rayuwarsa ya mutu akan musulunci, to wannan shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ta'arifi da malamai suka yi, duk wanda bai haɗu da shi ba, ba sahabi ba ne, ko da ya rayu a zamaninsa, kamar mukhadramin da ake cewa. Wanda kuma ya haɗu da shi in ba mumini ba ne, Komai daɗewar haɗuwar da shi, in dai ba mumini ba ne, to shi ma ba sahabi ba ne. Don haka wata shubuha da za a kawo cewa ko a cikin sahabbai akwai munafikai ko makamancin wannan, duk ta tashi in ka fahimci me malaman sunna suka bayar a ta'arifin me ake nufi da sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu yi magana akan asalin abin da za mu tattauna, akwai wata shimfiɗa da nake so in yi, mu ɗan faɗakar da junanmu akan usulin aƙidar ahli sunna wal jama'a tukuna, ginshiƙan abubuwan da aka gina aƙidar sunna a kai. Sannan za mu tattauna me dalilin da ya shigar da lamarin sahabbai cikin har aka sanya shi a cikin harkar aƙida da littafan aƙida suka ambace shi. Sannan sai mai magana akan matsayin malaman musulunci da maganganunsu dangane da sahabban. La'alla zai ɗaukan mana lokaci saboda maganganun da suka ambata, sannan kuma mu ji haƙoƙin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan musulmi. In Allah maɗauki ya ba mu dama da lokaci isasshe, insha Allah za mu kai kan waɗannan abubuwa duka. Na farko, abin da ya sa na ɗauko wannan zance na bayanin usulin aƙidar ahlus sunnati wal jama'a, in an ce musulmi, matsayin sahabbai a gun musulmi, to idan ba ta mahangar ahlus sunnati wal jama'a din ba, matsayin na sahabban ba zai bayyana yadda ya kamata ba. Tare da cewa in an ce musulmi din a nan, ka iya cewa abin da ake nufi duk wanda ba ɗan shi'a ba. Shi yasa zai zama wanda duk ya ɗauki sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ja'alahum gharadan yastahdifuhum, ya sanya su abin zargi, abin suka, abin la'ana ko abin ma kafirtawa, to ba da shi muke zance ba. La'alla a ƙarshen lamarin ma zo mu ɗan tattauna wani abu akan matsayinsu su, duk da an riga an san shi, amma babban abu shine dalilin da yasa suka shiga wannan matsayin. Insha Allah mun lokacin bai kure mana ba za mu yi magana. Amma zancen farko, usulin aqidar ahlus sunna, in ka fahimce shi a nan ne za ka yi adalci a fahimtar kowace matsala ma ta aƙida. Na farko, masdaru talaqqi na aqida a gun ahlus sunna shine alkitabu was sunna. Ma'ana source ɗin da ake maɓuɓɓugar da ake tsotsar aƙidar musulunci, to daga alƙur'ani ne da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai sukan ƙara da ijma'i, amma ma'ana ma ajma'a alaihi as-sahabatu, abin da sahabbai suka yi ijma'i, duk da ijma'i ba daga gunsa akan samo asalin aƙidar ba, illa a ce dama kowanne ijma'i ai yana da mustanad. Yawwa, to mustanad ɗinsa dole ya zama daga alkitabu wa sunna, domin almasailu lijtihadiyya ba su ake zance ba, matsaloli ne da suke tabbata kawai da nassi. Don haka agun ahlus sunna ginshiƙin da ake ɗauko addini shine ƙur'ani da sunna. Abu na biyu, dukkan abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hadithi yajibu qabuluhu, wajibi a karɓe shi, wa in kana ahadan, ko da hadithul ahad ne. Waɗannan abubuwan da za ku ji na faɗa a matsayin usul, kowanne ɗaya a ciki wani ɓangare daga cikin al'ummar musulmi daga 'yan bidi'a sun saba masa. Shi yasa ahli sunna suka haɗu akan waɗannan usul ɗin. In ka fahimce su, za ka fahimci dalilin da yasa wasu ɓangarorin suka ɓantare, suka ɓangare daga tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ishara a nan shine maganar taqsimin hadithi zuwa mutawatiri da ahad. Duk da malaman hadithi da malaman usulul fiqh sun karɓe shi, to amma a wajen aiki da hadithai Ana aiki da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama athabita as-sahiha anhu, sawa'un kanat mutawatiratan am ahada. Ko hadithi ya zama mutawatiri ko ahad, to ana aiki da shi. Tafriqi a ce ana amfani da hadithai mutawatirai kawai banda ahad a babun aqida, wannan bid'a ce ta ulama'ul kalami, kuma ba ta da dalili. Abu na uku, marji'i, makoma, majingina wajen fahimtar alkitabu was sunna shine nassoshin da suke bayyana junansu da kuma fahimtar as-salafu salih. Duk wanda zai gina aƙidarsa akan ƙur'ani da hadithai tare da fahimtar magabatan, an ce kuma magabata ana nufin sahabbai da tabi'ai da masu bin su bi ihsani, waɗannan dai da Allah ya ambata mana ya yarda da su, to wanda ya gina addininsa akan fahimtar waɗannan, to shine ya hau tudun mun tsira. Kuma akan wannan zaka fahimci duk wanda bai ɗauki wannan asalin yana tafiya a kansa ba, to zaka ga ya samu targaɗe a wani wuri a aƙidarsa. Ko da ya yi da'awar yana son ƙur'ani, yana bin ƙur'ani, to in bai haɗa da sunna ba, musulunci ba zai tabbata ba. In yi da'awar yana bin ƙur'ani, yana bin sunna, in bai haɗa da fahimtar su Abubakar da Umar ba, bai yadda da su a matsayin sun fahimci addini yadda ya kamata ba, to shi ma akwai targaɗe a fahimtarsa ta addini. Dole ya zama mutum ya karɓi waɗannan bayan Allah a matsayin sun fi shi fahimtar abin da yake za a bauta wa Allah da shi. Abu na huɗu, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana dukkan usuluddin. Duk abin da yake yana cikin usuluddin, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi. Baya buƙatar cikato ko cikowa ko ƙarashe daga wani da zai zo ya cika abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai cika ba. Kuma addini ya riga ya kammala. Abu na gaba, at-taslimu lillahi walir rasul sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin manya-manyan ginshiƙai. Ko ka fahimci nassi ko baka fahimce shi ba, to in dai Allah ya faɗa a ƙur'ani kuma ya tabbata a hadithi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu, to wajibinka ka miƙa wuya ka sallama, an fi ƙarfinka. Wannan shine abin da ya raba tsakanin firƙoƙi da yawa da Ahlus sunna, ko da an yi da'awa. Saboda idan dai har mutum bai sallama wa Allah ya fi shi sani ba, bai sallama wa manzon Allah ya fi shi sani ba, to haƙiƙa ya samu matsala. To kuma duk abubuwan nan da suka shafi sawa'un sahabbai ko sauran matsalolin aƙida, za ku ga sababin samun matsalar masu ɓangarewa daga asalin mainstream Islam, wato asalin musuluncin asali, za ku ga waɗannan matsalolin ne, ba a yadda da abin da Allah ya faɗa ba, ko saboda falsafa, ko saboda ilmul kalam, ko a canza wa Allah magana da makamancinsu, abin da ya shigo da su harkar tawili da sauransu. Wannan dai ba shine zancen mu ba a yau. Yau zancen sahabbai ne, amma waɗannan usul ɗin za mu fahimci abin da za mu tattauna in mun san su yadda ya kamata. Malam Ibn Qayyim a cikin Nuniya yana faɗin: wallahi ma khawfi dhunuba fa innaha la'ala tariqi al-afwi wal ghufrani, lakinnama akhsha insilakh al-qalbi min tahkimi hadha al-wahyi wal qur'ani. Cewa yana cewa wallahi ba zunubi nake tsoro ba, domin shi zunubi yana kan wata hanya ne, hanyar da yake kanta ita ce hanyar afuwa da gafara daga Ubangiji. Ya ce amma babban abin tsoronsa shine insilahul qalb min tahkimi hadha alwahyi wal qur'an, a ce zuciya Ta saɓule, ta zare daga hukunta wannan wahayin da kuma Alƙur'ani. In aka haɗa wahayi da Alƙur'ani akan abin da kuka sani na idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a, to wahayi ana nufin sunna, Alƙur'ani kuma kamar da kuka sani Alƙur'ani. Haka a nan Ƙur'ani da sunna dole kai tahkimin su a rayuwa in kana so aƙidar ka ta zauna. Ya ƙarasa ya ce, waridan bi ara'ir rijali wa khirsiha la kana dhaka bi minnatir rahmani. Yace mutum ya zama bai hukunta, bai yi aiki da Ƙur'ani da hadisi ba, ya je kuma yana hukunta, ya kuma amince, ya yarda, ya sallama, ya miƙa wuyansa ga ara'ur rijal, ra'ayoyin mutane da kuma shaci faɗinsu, shine khirsiha, ya kuma bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la kana dhaka bi minnatir rahmani, wannan haƙiƙa ba baiwar mai rahama bace. Abu na gaba daga cikin waɗannan usul, bari in faɗa da gaggawa, annal aql as-sariha muwafiqun lin-naql as-sahih. Babu cin karo, babu hannun riga, ba tufka da warwara, tare ake, haɗin kai ne tabbatacce tsakanin hankali gyararre lafiyayye da kuma nassi tabbatacce. In dai nassi ya tabbata, dama Ƙur'ani ba a cewa tabbata ko hadithi in ya tabbata ko magana ta zo a Ƙur'ani, to ba ta saɓa wa hankali. In ka ji mutum ya ce wannan ayar ta saɓa wa hankali, to lalle hankalinsa ne ba shi da hankali. Na gaba, aliltizamu bi alfazi ash-shari'a, bil alfazi shar'iyya. Mutum in zai magana, zai ta'abiri a babun aƙida, lalle ya amfani da lafuzzan da suka zo a shari'a, ya kuma yi watsi da al'alfazul mujmala, lafuzza da wani ne ya ƙirƙire su, ya kutso da su cikin musulunci, ya yi amfani da su, kamar da za ka samu a gun masu falsafa da ilmul kalam, sun cuso wa mutane abubuwa da yawa. To in mutum ya zo da baƙon wani lafazi, yustafsar, sai a tambaye shi, me kake nufi? In ya faɗi wata ma'ana da ta dace da shari'a, to sai a ƙarfi ma'anar, amma yu'abbar bil lafzi shar'i, sai a yi amfani da lafazi na shari'a, sai a ajiye masa lafazinsa, amma a ɗauko lafazin shari'a da ya dace da wannan ma'anar a yi amfani da shi. Saboda ita shari'a a kammala take a wajen abin da ya shafi maganganun ma da aka ambata, ka ba a zuwa da wani sabon abu. Sannan abu na gaba, la ma'asuma fil ummati illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu ma'asumi a wannan al'umma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Duk wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba ma'asumi ba ne. Don haka daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa dan da za a haifa na ƙarshe kafin kiyama, kowa ba ma'asumi ba ne. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa su kaɗai su ne ma'asumai. Abu na kusa da ƙarshe, raddul mutashabih ila al-muhkam. In kana hulɗa da ayoyi da hadithai, to asali ne a cikin aƙidar Ahlus sunna, kafin aƙidar ka ta kuɓuta ta zama lafiyayya, sai ya zama kame da abin da fahimtarsa ba a bayyane take ba, ma'anarsa ba a bayyane take ba, kame da shi zuwa ga abin da ma'anarsa a bayyane take. Wannan dai na san ɗaliban ilimi duk kun sani mas'alar al-muhkam wal mutashabih. Allah madauki ya gaya mana a cikin Alqur'ani, huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah Maɗaukaki ya ce shi ne wanda ya saukar maka da littafi, littafin kuma minhu ayatun muhkamat, a cikin littafin akwai ayoyi da suke muhkamai, Ma'anan muhkam a nan a dunkule, tunda ba darasin tafsiri muke ba, shine duk lafazin da ko hukuncin da ma'anarsa a bayyane take likulli ahad, daga an karanta an sani, kowa ya san la ilaha illallah muhkam ce, ba ta da wata ma'ana, kowa ya fahimci la ilaha illallah. To duk wani abu da zai kawo maka wata shubuha a wani wuri a cikin Alƙur'ani ko a hadithi, ka fahimci wata ma'ana da za ta iya munaƙadar wannan ƙuruƙurin la ilaha illallah ɗin, mutashabihi ne. To ka ɗauko shi ka bashi ma'anar wannan muhkam ɗin wanda yake ba mutashabihi ba, wannan wajibi ne a babun aƙida. Don haka kar ka shigar da kanka wani lungu da za ka kasa gane wani abu, ko magun malamai. Su ne suka san mutashabihi. Shi ilimi dangane da shi nisbi ne, wani abu ne wanda yake relatively, wani ya sani, wani bai sani ba. Yauwa, amma in ka shiga inda baka sani din ba, to ka dawo ka tambayi malamai. Shi yasa Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min. Da haka alamar karkata ce a ga mutum yana bin mutashabihi bayan ga abu kuru-kuru. Akan wannan ne zan ba mu wani misali dangane da sahabbai kafin mu shiga ciki. Wata magana ta Ibnu Daqiq al-Eid da yake ambatawa a cikin aƙidarsa, yana cewa wa ma nuqila anhum, abin da aka ciro dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya auku tsakaninsu na rashin jin daɗi da saɓani, waqtalafu fihi, kuma suka yi saɓani, ya ce faminhu ma huwa batilun wa kadhib, a cikinsu akwai abin da yake ƙarya ne, fala yultafatu ilai, to wannan ba za a waiwaye shi ba. Wa ma kana sahihan, abin da yake kuma ingantacce ne, awwalnahu ta'wilan hasanan, sai mu bashi tawili mai kyau, mu ce wannan ijtihadi ne na wane daga cikin sahabbai, Allah kuma ya gafarta musu, Allah ya musu afuwa, amma ba zagi, ba la'ana, ba cin mutunci. Yace li anna thana'a alaihim min Allah sabiqun, domin kuwa yabo a kansu daga Allah ya riga ya gabata. Shi kuwa Allah in ka ji ya yabi wani, to tun a lokacin da ya yi yaban, da kafin ya yaban, da bayan ya yi yaban, ya san abin da zai je ya dawo dangane da wanda aka yaba. Ashe kenan ba zai yiwu daga baya wani ya kawo wani abu don ya faru tsakanin wane da wane, sai a ce wannan abin da ya faru ya rushe wannan yaban na Allah, kamar irin yadda ɗan adam ke yaban wani bai sanya makomarsa take washe gari ba. To kun ga Allah ba haka yake ba, ya san waye ya ba. Shi yasa a cikin abin da ya ambata dangane da yaban sahabbai, kamar da yake a Suratul Fath, ya ce wa alima ma fi qulubihim. Ko daga nan ka gane an gama zance. Don haka akwai mamaki ga ɗan adam ya kutsa kansa ya shiga wata gona wai ta tarihi, ga muhkamin zance na Allah a Ƙur'ani, amma kuma ya zo ya hukunta sahabbai akan riwayoyin tarihi, tarihin da na farko ba shi ya rubuta ba, baya nan aka yi abun, riwaya shi ma aka ruwaito masa. Tsarkin Ƙur'ani da ƙuruƙurin bayaninsa da gaskiyar zancen Allah a cikinsa ya shafe duk wani abu da za a faɗa akan wani. Don haka ashe da mamaki a ce mutum ya ajiye Ƙur'ani ya bi kuma wani zance daban da ya nuna wani abu na naƙasa ga wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibnu Daqiq da ya ce li anna thana'a alaihim min Allah sabiqun. Kada misali wani zai iya kawo, to ai akwai shubuhohi, akwai wasu nassoshi da sauransu. To ai dama wannan shine zancen da muke.